Idan 'yan TikTok suna da ƙarfin da za su iya samar da mayor, to bismillah su samar.
He is the TikTok candidate. He went to TikTok, Instagram, and just got all of these young Democrats, and he's kind
Is the TikTok candidate. Mamdani is.
Kuma 'yan TikTok sun tabbatar da cewa tabbas za su iya samar da mayor. A yau an kafa tarihi a ƙasar Amerika, Zohran Mamdani ya zama sabon magajin garin New York. Me hakan yake nufi ga siyasar Amerika? Kuma wani darasi za mu ɗauka mu a Najeriya daga wannan abin da ya faru? Da fari dai an haifi Zohran Mamdani a ƙasar Uganda, wannan dai tamu ta Afirka. Iyayensa sun yi hijira da shi zuwa Amerika yana ƙarami. Zohran Mamdani ya kasance ɗan majalisa wanda yake wakiltar wata gunduma a majalisar jiha ta garin New York. Ba mutum bane shahararre a cikin Amerika ma, ballantana a wajen Amerika. Amma watanni 6 baya, lokacin da ya ci nasara a zaɓen fidda gwani na 'yan jam'iyyar Democrat, ya tsaya takarar mayor, wato magajin garin New York. Daga wannan lokacin ne ya tada balli kuma ya karkato da hankalin duniya zuwa gare shi. Babban sirrin nasarar Zohran Mamdani shine ya gina siyasar shi da yaƙin neman zaɓensa ne kacokan akan talaka, akan damuwar talakawa waɗanda suke rayuwa a garin New York. Ya zauna da su, ya tattauna da su, kuma ya fahimci matsalar su, kuma zai yi aiki hannu da hannu da dukkanin masu ruwa da tsaki saboda ganin tsadar rayuwa a New York ta yi ƙasa. Kamar yadda muka sani, garin New York ya fi kowane gari tsadar rayuwa a ƙasar Amerika. Farashin ɗaki guda ɗaya kacal yana kaiwa kuɗin Najeriya naira miliyan 5 a wata. Zohran ya ce lokaci ya yi da za a zauna a kan tebur a ga yadda demokradiyyar da ake a Amerika za ta amfani talakan Amerika, ba mai kuɗi ko mai hannun jari a Amerika ba. Ya yi bayani a fili a kamfen ɗinsa cewa hanyar da zai bi wajen ganin ya samu kuɗin da zai rage wa talaka raɗaɗin rayuwa da tsadar rayuwa a New York shine zai tatso wannan kuɗin ne daga manyan masu kuɗi da masu hannun jari a New York, zai ƙara musu haraji domin ganin shi kuma talaka ya amfana a ƙasa. Wannan ya dace kai tsaye da aƙidarsa ta gurguzu, wato a ƙwato kuɗi, a karɓo su, a tatso su daga masu shi domin shi kuma talaka ya amfana. Hakan ne zai sa a rage girman faɗin da yake tsakanin talaka da mai kuɗi, kuma shi ne zai samar da balance a society ta fuskar tattalin arziki. To amma kamar yadda muka sani, wannan magana ce mai hatsari, kuma dole masu kuɗi su yi amfani da kuɗinsu wajen ganin sun karya wannan tafiya ta Mamdani, wajen ganin Mamdani bai nasara ba. Kuma wannan shine abin da ya faru. An fitar da miliyoyin daloli saboda kifar da wannan tafiya, saboda a tabbatar cewa Mamdani bai zama magajin garin New York ba, amma Mamdani ya zama magajin garin New York. Ta yaya haka? Amma kafin nan bari in ƙara muku da abu ɗaya. Garin New York shine ya fi kowane gari yawan Yahudawa idan ka cire garin Tel Aviv da yake ƙasar Isra'ila. Babu garin da ake da nambobi na Yahudawa kamar garin New York. Mamdani kuma a kamfen ɗinsa ya fito fili ya bayyana goyon bayansa ga Falasɗinawa, ya kuma kira abin da ake yi a Gaza genocide, wato kisan kiyashi. Kuma ya ce duk ranar da ya zama magajin garin New York, idan Benjamin Netanyahu, wato Firaministan Isra'ila, ya kuskura ya taka kafa ya shigo New York, to sai ya damƙe shi, sai ya kama shi, kuma sai ya gabatar da shi ga kuliya. To ta yaya mutumin da yake neman takara a garin da ya fi kowanne yawan masu kuɗi, ya fi kowanne tsadar rayuwa a ƙasar Amerika, kuma ya gina kamfen ɗinsa a kan ƙiyayya ga wannan masu kuɗi da cewa zai tatso kuɗi ne daga wajensu, zai ƙara musu haraji, ta yaya ya nasara? Ta yaya mutumin da a garin da ya fi kowanne gari yawan Yahudawa a duniya idan ka cire Isra'ila, ya gina kamfen ɗinsa a kan goyon baya ga Falasɗinawa da ƙiyayya ta kai tsaye ga ƙasar Isra'ila, da cewa ƙasa ce wadda take kashe musulmai waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ta yaya ya nasara? Kar ku manta kuma ƙalubale na uku, ba asalin ɗan Amerika ba ne, hijira ya je Amerika, kuma musulmi ne ba Kirista ba. A wannan Amerika ta su Trump, Wadda take tutiya da ainihin asalin indigenous Native Americans, kuma take magana akan Christianity, Judeo-Christian values, abinda koyaushe Trump yake faɗa kenan, mu Kiristoci, Yahudawa, ana nuna Musulmi wariya. A irin wannan yanayin ne Zohran Mamdani ya zama magajin garin New York. To ya ne? A zahirin gaskiya, Zohran Mamdani bai ci wannan zaɓe ba don yana da kuɗi ko don yana da power. Abin da ya sa ya ci wannan zaɓe shine yana da saƙo, yana da risala, yana da message ɗin da yake so ya isar. Abin da ya sa ya ci wannan zaɓe shine magana yake da talaka akan damuwar talaka domin nema wa talaka mafita.
Every New Yorker, no matter their faith, no matter where they were born, no matter who they are, deserves a city that they can afford.
Kuma matasa yin suka tsaya masa, irina da ku, 'yan shekara 18, 20, 25, 30, su suka tsaya wa wannan ɗan shekara 33 yau ya zama magajin garin New York. Shi ya sa ma a jawabinsa na nasara ba wai ya gode wa 'yan New York ko ya gode wa 'yan dangwale ba ne, ya gode wa abokanansa. Saboda ya san gudunmawar da aka bashi gudunmawa ce ta aboki da abokai, ba wai gudunmawa ba ce ta shugaba ɗan siyasa mai sa manya-manyan riguna da kuma talaka wanda yake riƙe ƙoƙo yana ihu yana bin sa a ƙasa, shi kuma yana cikin mota mai numfashi. Hakanan Mamdani ya kyautata amfani da midiya. Jama'a, a wannan lokaci in ka mallaki midiya to ka mallaki komai. Ya yi amfani da midiya, ya yi amfani da TikTok, ya yi amfani da Instagram, Twitter da Facebook domin isar da saƙo, ba wai domin ya yi magana ya gaya wa mutane abin da yake ransa ba, a'a, sai dai don ya tattauna da mutane, ya ji su menene matsalolinsu, ya ji menene tambayoyinsu, sannan ya amsa musu, ya yi musu nasa jawaban. A farkon fara wannan kamfen ɗin nashi akwai 'yan siyasan da suke tsokanarsa, suke yi masa ba'a na cewa ai shi mayor ɗin 'yan TikTok ne. Wato kamar ka ce idan 'yan TikTok suna da ƙarfin da za su iya samar da mayor, to bismillah su samar. Sun yi masa wannan ba'ar, kuma 'yan TikTok sun tabbatar da cewa tabbas za su iya samar da mayor. Darasin fa a fili yake, demokradiyya gaskiya ce, tana aiki, amma mu ma sai mun yi aiki. Ba zai yiwu a ce iya abin da muke iya yi wa ƙasarmu, iya abin da muke iya yi wa demokradiyya shine mu je mu dangwala ba. Shi kansa dangwalan kaso 20, 25% na 'yan ƙasarmu su ne suke wannan dangwalan. Ba zai yiwu a ce a iya wannan mun shirya gyara ba ko mun shirya ganin canji. Dole sai mun imani da tsarin, dole sai mun yadda cewa kamar yadda tsarin a cikinsa akwai ƙalubale wanda zai iya kawo mana cikas wajen ganin mun samu sauyi ko mun samu ci gaba, amma kuma still a cikin wannan tsarin akwai spana, akwai sukundireba wadda aka tanadar da ita domin gyara shi tsarin idan aka samu cikas, aka samu matsala a cikin shi. Abu na ƙarshe, idan 'yan TikTok sun samar da Zohran Mamdani a America, matasan Najeriya 'yan TikTok wa za su samar? To wannan shine ƙalubalenmu. Babban ƙalubalenmu shine wannan midiyar da ƙarfinta da tasirinta da influence ɗinta, amma mun tattara ta kacokan mun bawa waɗanda ba za su iya kawo mana sauyi ba. Dole matasa masu manufa su shigo harkar midiya, dole matasa masu manufa su zama na su ne suke yin magana da yawun matasan Najeriya. Dole matasa masu manufa su shigo a dama da su wajen ganin an tseratar da ƙasar nan daga ƙangi na talauci da corruption da rashin tsaro wanda ta tsinci kanta a ciki. Ni dai na yarda da cewa matasan Amerika ba su fi matasan Najeriya ba. Gen Z ɗin Amerika bai fi Gen Z ɗin Najeriya ba. Tabbas muna fama da talauci, muna fama da rashin ilimi, muna fama da shaye-shaye. Amma matasan da muke da su a Najeriya masu manufa a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, da za su ɗinke, da za su yadda cewa akwai role, akwai rawar da za su iya takawa, tabbas da sai an ga sauyi a wannan ƙasa. Allah ya albarkaci Najeriya.